Wasu mutane da suka shigo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato akwai alamomi na wahala da kuma talauci za a iya cewa tattare da su, wanda kowa ya fito da gwadon shi ne za a iya cewa da mayafi, ya kuma ɗaura shi a wuya, bai ma iya rufe jikinsa ba duka gaba ɗaya. Sannan da takubansu a rataye, suna son manzo Allah ya ba su umarni za su tafi jihadi duk da halin da suke ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya gansu sai fiskar shi ta canza, saboda bai so ya ga al'ummarsa akan wannan hali na irin wannan wahala din ba. Don haka fiskarsa ta canza, ya shiga cikin gida kuma ba shi da abin da zai ba su. Ya gama zagaye ya dawo, sannan daga ƙarshe ya ce a kira sallah, aka tayar da sallah. Bayan ya sallah ne ya huɗuba wa mutane cewa su ba da taimako ma waɗannan mutane. Wasu sun ba da tufafi, wasu sun ba da alkama tafin hannu, kowa da ya kawo irin abin da zai kawo. Daga ƙarshe dai kaya ya taru a gaban manzan Allah tili. So a wannan lokaci ne fiskar manzan Allah sai ta fara haske bayan da ta canza, wato yana murnar al'ummarsa ta fita daga cikin wannan wahala, ko waɗannan mutane an fitar da su daga wahalar da suke ciki. Sabanin masu mulki da muke da su a yanzu, su hasali kamar so suke su ga talakawa cikin wahala, ba su da buƙatar ma tausayawa ko na misƙala zarrati. Idan ba ana son a kai mutane bango ba su rasa abin da za su yi ba. A wannan hali da ake ciki, ba ku da shawarar kowa, ba magana da kowa, kawai kowa yi gari ku ƙara wa mutane kuɗin man fetur duk wahalar nan da ake ciki. Kaga wannan fir'aunanci ai yayi yawa, wannan azabtar da al'umma da ake yayi yawa. Shi man fetur ɗin nan rayuwar mutane da yawa tana kansa. Kusan idan ka kasa rayuwa kashi 100, to kashi 50 kan ko 60 ko 70 za su iya tafiya kan maganar man fetur ɗin nan. Domin ko kaya ka siya daga wani guri, mota ce za ta ɗauko. Ko nan da garin Kwadan ɗin nan za ka je ka sayo tumatir don ka sayar, sai kuɗin mai ya shiga. In baka je da mota ba, za ka tafi da mashin, za ka je da acaɓa. So amma mutanen nan ba sa tausaya wa mutane. Mu dai Allahu a'lam, ba mu sani ba ko suna da wata manufa ne na sai sun yamutsa ƙasar nan yasa suke yin wannan abun ɗin. Domin abun ya fara ba da tsoro, kusan ya fara fita a hankali. Ya shiga kawai akwai wata manufa daban da ake da ita, ko so ake kawai a hargitsa ƙasar, ko so ake a hargitsa arewacin, ko yaya. In ka kalli abun sai ka rasa. Yanzu a irin halin da mutane suke ciki, mutane sun kasa tafiya, mutane sun kasa cin abinci, mutane su je gona ma ɗan galan ɗaya ko lita ɗaya da za ka iya siya ka zuba wa mashin ka je ka yi noma, ba ka iya siya a wannan yanayin kuma da halin da ake ciki. Kuma duk da haka wai an zo an sake ƙara kuɗin mai. Saboda haka wace irin rayuwa gwamnatoci suke son al'umma su yi? Me suke son al'umma ta zama? So suke ne kawai su yamutsa ƙasar, su tada rigima ko da me, su fita su bar mutane ko yaya? Abin in ka kalle shi babu hankali a cikinsa, ba hankali a cikin wannan al'amari ko kaɗan, kuma babu tausayi, ba hangen nesa, ba wani abu. Haka kawai ake yin abubuwan da ba su kenan. Al'umma ta shiga wani irin hali. Yanzu a daga jiyan zuwa yau abubuwa sun tashi, abubuwa sun tashi akan tsadar da ake da ita ta daɗin. Yanzu abubuwan sun ƙaru. Shinkafan nan kusan wani yana cewa ta ƙara kusan 10,000 daga jiya zuwa yau. Jama'a, masarar nan ga yadda take. Jiya ake ba da report na harkar abinci daga nan Gombe da kuma wanda aka bayar daga, ina jin ko garin Kaduna ne ko ina ne, a cikin rediyon Bishop. Za ka ji yadda abubuwa suke, a ce maka kwanon masara ga inda ya kai, kwanon wake ana maganan ya kai dubu kaza, waye ya kai kaza da kaza. Kuma ina za ka samu kuɗin da za ka saya? Wa zai baka aiki a yanzu a wannan halin? Idan gini kake, waye zai yi ginin? In gyaran mota kake, waye ma yake ta motar? Yanzu ka hau kan titin nan kaga kawai garin shara-shara, babu. Idan me kake gyarawa, ina za ka je? In bare ma kake tafiya, mai zuwa gonan ma ya kasa ɗaukar, ya kasa sayan mai da zai zuba wa mota a tafi. Wani wacce irin gwamnati ce?
Waɗanne irin al'umma ne suke wa mutane irin wannan mulkin da azabtar da mutane kawai? Babu abin da za ku yi ku na samu wa al'umma sauƙi, sai dai kawai tsanani. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin gwamnati ce? Babu tausayi a cikin wannan harka wallahi, ko na misƙala zarratin babu tausayi. Ko kuma so suke sai sun kashe mu a tsaye ne? Ban sani ba. Sun ƙi su hana masu satar mutane, sun ƙi su hana su, sun ƙi su yaƙi masu satar mutane, suna kashe mutane. Talakawa ma da suka rage akan hanya su je su yi aikin su, su ba yanzu an zo an saka su a wani abu. Abinci ya gagara samuwa, kuma ga tsadar bala'in tsiya da aka ɗauko aka sawa mutane. Waɗannan irin mutane. Manzo Allah ya ga talakansa yana tafiya, ransa ya fuskarsa ta canza, hankali ya tashi, har sai da ya ga talakawan nan an samu wani abu an ba su, sannan fuskar manzo Allah ta fara yin murmushi, ta fara yin haske. Waɗannan mutanen kowa ya musu magana ba sa ji, duk wanda yake musu magana ba sa ji, ba sa ji. Saboda haka al'umma ta shiga wani irin hali, kuma ga al'ummar ita kanta ba ta da tausayin kanta da kanta, ba ta taimaka ma kanta. Mutane haka suke su karan kansu, ba sa son su taimaki kansu, ba sa tausayin kansu. Shine in ba haka ba, ina yanzu ma abincin da ake da shi a ce mutane za su yi sauƙi, wanda dai ka sayo da sauƙin kan ba ƙarin kuɗin man fetur ɗin ba, ka sayar da shi a haka mana, ka ƙi, ka ce kai ma ɗan uwanka sai ya sha azaba. Wallahi kusan wannan rayuwar kusan kamar ba ta da amfani a bayan ƙasa. Wallahi kawai mutum ya mutu ya koma wajen Allah kamar ya fi maka sauƙi. To tsananin kullum ƙaruwa yake, babu wani abu wanda yake nuna za ka ji daɗi. Ƙwaƙwalwarka tana ta tafasa kawai baƙin ciki, wasu mutane suna can sun haɗa mutane da zafi, kai kuma ƙwaƙwalwarka kullum zafi take akan damuwa da yanayin mutane. Suna nema sai sun kashe mutane a tsaye. Allah sauke.